Yayin da wasu yara ke riƙe da littattafai da kuma jakunkuna suna ƙoƙarin zuwa makarantar Islamiyya da ta zamani. A daidai lokacin ne ita kuma Hajara ta sadaukar da rayuwarta gaba ɗaya kacokan ga mahaifinta, take riƙe masa sanda suna yawon jagora. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A gefen babbar hanya kusa da tsohuwar wata kasuwa, inda hayaniyar mutane ke gauraye da ƙura da ƙamshin wahala. Jama'a suna wucewa cikin gaggawa, kowa da irin damuwarsa a ruhinsa. Amma a cikin wannan hayaniya akwai wani shiru mai ƙarfi da ke tsayar da zuciya, ma'ana shirin irin na talauci ne da kuma jarumtaka. A nan ne Malam Sani tsoho wanda Allah ya jarabce shi da lalura ta makanta yake zaune, jikinsa ya lanƙwashe kamar ganyen da rana ta busar, idanuwansa a rufe suke, amma zuciyarsa a buɗe take ga Allah. A gabansa kwanon bara ne, ba don son raini ba, amma don neman tsira da mutunci. Amma ba shi kaɗai ne yake a wannan yanayi ba, yayin da a gefensa kullum akwai wata yarinya mai suna Hajara, mai kimanin shekara 10, amma rayuwa ta tsallake shekarunta, yayin da fuskarta ta nuna ƙarfin hali fiye da wasa. Idanunta sun san hawaye fiye da sanin menene dariya ko kuma farin ciki ko kuma yin murmushi. Ita ce ido, ita ce ƙafa, sannan kuma murya da kuma jagorar mahaifinta, saboda mahaifinta baya gani gaba ɗaya. Kowace safiya kafin asubahi, yayin da wasu yara ke tiƙar bacci suna mafarkin wasannin 'yar gala-gala da kuma wasannin daɓe, a hannun guda wasu na mafarkin wasannin ƙwallon ƙafa, wasu ko na yin mafarkin wasan ƙunshi da kuma wasannin gaɗa. A wannan lokaci ne Hajara take riƙe da hannun babanta tana ce masa, "Baba, ka taka sannu, nan wajen akwai rami, hannun hagunka akwai kwata, hannun damanka kuma akwai manyan duwatsu, saboda kaga kar ka je ka taka ka ji rauni." Idan mota ta matso kusa da su ko babur ko kuma korar ruwa, ita ce ke cewa, "Baba, koma gefe." Wani lokacin ma ta ɗan ja hannunsa ya dawo gefe. Idan mutum ya tsaya a gabansu, ita ce ke sanar da shi. Idan sadaka ce ta zo, ita ce take miƙa kwanon bara. Wasu mutane suna ba da kuɗi suna cewa, "Allahu Akbar, Allah ka taimake mu, Allah ka tseratar da 'ya'yanmu ƙanana daga irin wannan rayuwa." Yayin da wasu kuma suke wucewa suna girgiza kai. Wasu girgiza kan nasu na tausayi ne, saboda ƙaramar yarinya tana yawon bara babu daɗi. Wasu kuma suna yin dariya kamar suna kallon abin a matsayin abin nishaɗi. Amma babu wanda ya san cewa wannan yarinya ta rasa ƙuruciyarta tun kafin ta gane ma'anarta. Ma'ana yarinya ce wadda a ranta akwai burin ta karatun addini da na zamani, amma ta tsinci kanta a rayuwar yin jagora saboda babu yanda za ta yi. Malam Sani makaho ne amma ba jahili ba ne ba. Yakan ɗaga hannunsa yana cewa a cikin murya mai rawar jiki a hankali, "Ya Allah, ka saka wa duk wanda ya taimake mu da alheri, ka saka masa da abin da zuciyarsa ke nema." Hajara ba ta kuka a gaban mutane, sai dai in ka kalle ta za ka san alamun damuwa na tattare da ita. Domin ku ta yi ƙoƙari ta koya kanta ɓoye rauni kamar wata babban mace. Amma idan aka ce maka dare ya yi, a cikin ƙaramin ɗakinsu na laka, sai ta rungume babanta ta fashe da kuka. Baban ya ce, "Ki shiru, ki shiru, ‘yar ɗiyata, menene yake damunki?" Sai ya tambaye ta. Sai Hajara ta ce, "Wai menene yasa kullum yara in mun haɗu su a hanya suke ce min ‘yar bara, wasu kuma su ce min ‘yar makaho, wasu kuma su ce min wai ban da gata?" Zuciyarta na karyewa kamar gilashi sakamakon hantara da ake mata. Amma sai ta ƙara riƙe hannun babanta da ƙarfi, takan cewa, "Ko duniya ta watsar da mu, ni ba zan taɓa watsar da kai ba babana. Duk yanayin da na tsinci kaina a ciki, na ɗauka cewa ƙaddara ce Allah ya ƙaddaro min, ba wai don mun zaɓa wa kanmu haka ba." Ranar da ta fi girgiza zuciyar mutane ita ce ranar da wani mutumi mai kuɗi ya tsaya a gabansu cikin mamaki yake cewa, "Me yasa Malam Sani ba kai wannan yarinyar makaranta ba?" Ai kuwa Malam Sani ya kasa bashi amsa.
Ya yi shiru na ɗan tsawon lokaci, shiru mai nauyi. Da ƙarshe yake ba shi amsa cikin murya mai nauyi da kuma karayar zuciya. Yake ba da amsar cewa ita ce idona. Idan ta tafi, ni wa zai nuna min hanya? Wane ne zai ankarar da ni idan wani abu na tsoratarwa ko kuma na firgici ko kuma na cutarwa ya tunkaro ni? Ai kuwa wannan mutumin da ke cikin mota sai ya ɗauke wuta, ya gaza ma me zai ce. Nan dai ya ɗauki abin sadaka ya ba su ya ƙara gaba. Kamar an ɗauke iska daga kasuwa, mutane suka yi shiru. A karo na farko jama'a sun fahimci cewa bara ba ragwanta ba ce, wani lokaci hukunci ne na rayuwa da Allah ke ƙaddara wa ɗan adam kuma babu yanda zai yi. Amma kafin wucewar wannan mutumi da yake a cikin babban mota, sai da Hajara ta ɗaga kanta ta kalli mutumin ta ce masa da murya mai sanyi amma cike kuma da ƙarfi, ma'ana tana da confidence: "Ina da mafarki sosai a rayuwata, domin ko ina so in zama malamin makaranta ta jami'a, amma har sai babana ya samu wanda zai jagorance shi, ni zan ci gaba da zama a matsayin idanuwansa, domin ko ni kaɗai ya haifa kuma mahaifiyata ta riga ta rasu tun ina ƙarama." Bayanin da Hajara ta yi wa mutumin nan ya shiga zuciyarsa sosai yadda ka san an caka masa wuƙa. A zuciyarsa yake cewa wannan ba ƙaramar yarinya ba ce ba, kuma jaruma ce, ga ta kuma 'yar jagora ce. Yarinyar da ta sadaukar da mafarkinta don kada mahaifinta ya ɓace a duniya, ma'ana kada ya shiga tarkon rayuwa wanda zai iya samun halaka saboda matsalar rashin ganinsa. Hakanan mutumin nan ya ƙara gaba, rayuwa bata sauya wa su Hajara ba nan take, amma labarinsu ya zama madubi ga zuciyar al'umma. Bayan kimanin wata 6, wata rana wannan mutumi sai ya ƙara dawowa, ya tadda su a wannan waje suna bara. Sai yake cewa Malam Sani, idan ba za ka damu ba, wannan yarinya taka zan sa ta a makaranta, domin kuwa mafarkinta na kasancewa malamin makarantar jami'a ni ma ya zo min a mafarki, kuma an umarce ni da in taimaka muku. Nan take Malam Sani ya yi murmushi ya ji daɗi, ya ce to ni kuma ɗin me ya makomata? Wannan mutum ya ce masa ai makomarka tana hannun Allah, amma kai dai ka bari a sa wannan yarinya a makaranta domin ta fara karatu. Malam Sani ce ya amince a sa wannan yarinya Hajara a makarantar boko da ta addini domin ta samu rayuwa mai kyau, wato good future. Ai ko hakan aka yi, aka sanya ta a makaranta. Wannan bawan Allah ya ɗauki Malam Sani ya kai sa gidansa, aka ba shi ɗaki ake kula da shi. Bayan tsawon shekaru, Malam Sani rayuwa ta cin masa, kwanansa ya ƙare, ya riga mu gidan gaskiya. A daidai lokacin kuwa Hajara ta riga ta kammala karatunta na jami'a, kuma ta fara processing har ta samu aiki a wata kwalejin koyar da harkokin kiwon lafiya. Wannan shine ƙarshen labarinmu na wannan lokaci akan wata yarinya 'yar jagora mai suna Hajara, wacce ta sadaukar da mafarkinta domin faranta wa mahaifinta. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.